النبي أولى بالمؤمنين من أنفسهم وأزواجه أمهاتهم.
بسم الله والحمد لله وصلوات ربي وسلامه على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه وبعد. ‘Yan uwana masu bibiyan mu ta wannan kafa mai albarka, gidan tibin Wisal na Hausa, muna muku sallamar musulunci, kuma muna muku fatan dukkan alkhairin duniya da lahira. Idan ba a manta ba, ni da nake tare da ku cikin jerin darussa kan falalan uwayen muminai matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ya ƙara yarda a gare su. Sunana Abubakar Hamza, ko mun yi darussa da dama. Cikin jerin darussan nan muna ambaton, mun tsaya ne kan ambaton falalan Khadija, ta yadda muka ambaci manya-manyan falalanta guda shida. Kuma waɗannan falalolin da ma wasunsu, akwai babban malami daga cikin malumanmu na addinin musulunci a cikin littafinsa Siyaru A'lamin Nubala, wato Muhammad bin Ahmad bin Uthman Shamsuddin Az-Zahabi, ya tara falalan ita wannan baiwar Allah, kuma ɗaya daga cikin uwa daga cikin uwayen muminai, ko in ce ta farko daga cikin uwayen muminai, yake cewa wa manaqibuha jammatun, falalolinta fa suna da yawa. Daga cikinsu sai ya dunkule guda shidan da muka ambata, ya yi ishara kuma zuwa ga wasu wadda ba mu ambata ba. Shi yasa na so mu karanta maganansa. Ya ce wahiya mimman kamula minan nisa. Akwai hadisin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa cikin mazaje an samu da dama sun samu kamala har ma sun zama annabawa. Kamula minar rijali kathir, an samu mutane da yawa daga cikin mazaje sun samu kamala, sun samu cika da ɗaukaka. Amma a cikin mata Allah subhanahu wa ta'ala bai sa annabci ba, amma dai akwai matan da suka samu kamala suka ɗaukaka, sai ya ambaci guda uku ko huɗu a cikinsu. Ya ce walam yakmul minan nisa illa, sai ya ambaci Asiya bintu Muzahim. Wace ce wannan mata? Matar Fir'auna kenan. Tana daga cikin bayan Allah matan da Allah ya ambace su a Alƙur'ani, kuma ya faɗi darajansu da yadda addininsu shi ya dame su, duk da cewa kuma tana ƙarƙashin wadda ya riya cewa shi Allah ne, shi Ubangiji ne, shi Allah ne, ya riya cewa shi Rabbu ne, shi Ilahu ne. To amma kuma Allah ya sa ta yi me? Har Allah ya buga misali da ita na matar da take ƙarƙashin kafiri kuma ta kasance tana da imani. Wa daraba Allahu mathalan lil ladina amanu imra'ata fir'auna idh qalat rabbi ibn li indaka baytan fil janna wa najjini min fir'auna wa 'amalihi wa najjini min alqawmi adh-dhalimin wa Maryama ibnat Imran allati ahsanat farjaha. Tana cewa ya Allah ka tseratar da ni daga Fir'auna da aikinsa, ka tseratar da ni daga mutane azzalumai, ya Allah ka gina min gida a gidan aljanna. To tana cikin wadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ambata cewa tana daga cikin matan da suka kammala. Sa'an nan ya ce kuma da Maryam maman Isa alaihi salam, kamar yadda bayan wannan ayar da na karanta sai Allah ya ce wa Maryam ibnat Imran allati ahsanat farjaha. Sa'an nan wa Khadijatu bintu Khuwailid, haka kuma Khadija tana cikin matan da suka kammala. A taƙaice malam cikin maganar sa wahiya mimman kamula minan nisa yana ishara ne zuwa ga hadisin da na ambata ɗin nan. Khadija kamar yadda Shamsuddin Zahabi yake faɗa a wannan maganar tasa, ya ce kanat aqilatan jalilatan dainatan masunatan karima min ahli aljanna. Ta kasance mace ce mai cikan hankali, madaukakiya, mai addini da damuwa da addininta, mace ce mai wato kame kanta, mai kuma yawan kyauta, tana daga cikin mata 'yan aljanna. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana yabonta da yawa, yana fifita ta akan sauran iyayen muminai. Shine abin da yake cewa kana Nabiyyu sallallahu alaihi wasallam yusni alaiha, ko abin da ya gabata na hadisin da Aisha take cewa ba ta yi kishi da wata mace cikin matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba kamar yadda ta yi kishi da Khadija, tare da cewa kuma ba su zauna tare ba.
Bata maganta ba, sai dai sabida yawan ambaton da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake yi mata, shi yasa ya taɓo yawan ambaton ya taɓo kishinta, har take cewa kamar babu wata mace sai ita. Kuma ya kasance ma yakan yanka dabba ya raba namanta ga abokan ita wannan baiwar Allah Khadija Ummul mu'minina radiyallahu anha wa ardaha. Annabi ya kasance yufaddiluha ala sa'iri ummahatil mu'minin. Dama kuma ɗazu na ambata cewa cikin maganganu uku wa tafi a tsakanin Aisha da Khadija, wasu suka ce Aisha tafi, wasu suka ce Khadija tafi, wasu kuma suka tsaya suka ce su fa dalilan sun musu kunnen doki, don haka ba za su ce wannan shi yafi ko wannan shi yafi ba. To dai daga ƙarshe shi Shamsuddin Zahabi, kamar yadda na ambata, da yana cikin masu tawakkufi, ba su ce wannan ita tafi ko wannan ita tafi ba, sun tsaya. In ka tambaye shi waye tafi a cikinsu, zai ce maka bai sani ba. To amma daga baya ya ce kusan wato abin da ya bayyana masa shine Khadijan ita tafi akan Aisha, shine kuma abin da yake ƙara tabbatarwa anan, yace wa yufaddiluha, annabi ya kasance yana fifita ta ma ala sa'iri ummahatil mu'minin, akan sauran matansa uwayen mu'minai. Wa yubalighu fi ta'zimiha, kuma yana kaiwa makura wajen girmama ta. Ko hadisin da na ambata yana nuna haka. بحيث إن عائشة كانت تقول ما غرت من امرأة ما غرت من خديجة من كثرة ذكر النبي صلى الله عليه وسلم لها ومن كرامتها عليه صلى الله عليه وسلم أنها لم يتزوج امرأة قبلها. Yana daga cikin abin da Allah ya mata shine bai auri wata mace ba kafinta, ita ce matarsa ta farko. Haka kuma yana daga cikin abin da Allah ya mata, bai haɗa ta da wata ba bayan aurenta, ya auro wata ya haɗa su. Bai auri matarsa ta gaba ba, mata ta biyu ba, sai bayan rasuwan Khadija. Sa'an nan kuma ya ce wa ja'ahu minha iddatu aulad, ‘ya'ya guda shida, ‘ya'ya da yawa sun zo masa daga gare ta. Ita ce matarsa da ta haifa masa ‘ya'ya shida, sauran guda 10 ba wadda ta haifa masa ko ɗaya. Sai kuma Mariya, wadda ita kuma maular manzon Allah ne sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam. Don haka ‘ya'ya shida na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, mahaifiyarsu ita ce Khadija ita ɗaya. Wallam yatazawwaj alaiha qat, kuma bai auri wata ya haɗa su tare ba, kamar yadda bai auri wata kafinta ba, haka kuma bai auri wata ya haɗa su ba. Haka wala tasarra, bai riki wata a matsayin baiwarsa, ya shiga ɗakin Khadija wani lokaci kuma ya keɓe da baiwansa. Bai yi haka ba a zamanin Khadija ila an qadat nahbaha, har ta yi shekaranta kusan 25 da shi ta tafi zuwa ga ubangijinta. Bayan rasuwanta, fawaja da li faqdiha, rasa ta da yi, wato ya ji ciyonsa da zafinsa sosai. Saboda me? Fa innaha kanat ni'mal qarin, ta kasance madallada ta zama wato abokiyar zamansa. Duk abin da ya kamata a ce mace tana yi na wato taimako da tarairayan miji da ƙarfafa shi da kasancewa tare da shi da haƙuri kan abin da ma wani zai iya mata na cutarwa akan zamanta da wannan mijin nata, duk dai wasu ma'anoni da ake neman a same su in an yi aure, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya same su da ya aure Khadija. Kuma ita ma ta samu ninkin ninki lokacin da Allah ya hukunta mata auren manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bayan ta rabu da mijinta na farko da ya rasu ya barta, na biyu kuma suka yi aure suka rabu. Allah ya mata gamdakatar ta samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ta samu dukkan alkhairi. Ita Khadija kanat tunfiqu alaihi min maliha, daga dukiyanta tana ciyar, tana bawa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi abubuwan da yake so, ko na karan kansa ko kuma na ɗaukakan musulunci. Sannan shi kuma wa yattajiru huwa sallallahu alaihi wasallam laha, yana mata tijara cikin dukiyanta. Wa qad amarahu Allahu azza wa jalla an yubashshiraha bi baitin fil jannati min qasab la sakhaba fihi wala nasab. Shi ma wannan hadisin na ambace shi da cikin falalanta. Allah ya masa umarni da ya mata albishir da gidan da wani gida a cikin aljanna wadda aka gina shi da lu'lu. Blok ɗin gininsa an gina shi ne da lu'lu mai tajwifi, mai wato kaman kafa ta cikinsa, da irin wannan aka gina shi. Kuma gida ne da akwai nitsuwa ciki, babu shouting, babu wato saututtuka da za su hana ka nitsuwa.
Gida ne nitsatse, sa'an nan kuma babu gajiya, babu wahala a cikin gidan da Allah subhanahu wataala ya mata albishir a cikin gidan aljanna. Wannan dai na so in sake ambata mana shine saboda ya dunkule abin da muka ambata guda shida ɗin nan na falalan Khadija, kuma ya yi ƙari cikin maganan Imamu Zahabi cikin Siyaru A'lamin Nubala. Da fatan Allah ya ƙara yarda a gare ta kuma ya yarda da ita. Yanzu za mu tafi zuwa ga ɗaya daga cikin uwayen muminai, wato Sauda, don mu ambaci wani falala daga cikin falalanta, sa'an nan ya zuwa ga Aisha radiyallahu anha bayanta. Fadlu Saudata radiyallahu anha. A nan za mu ambaci falalan ita wannan uwa daga cikin uwayen muminai, wadda ita ce Sauda, kuma ita ce kamar yadda ya gabata matar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya aura, ya yi shekara 3 da ita bayan rasuwan Khadija, sa'an nan ya tare kuma ɗakin Aisha bayan ya yi shekara 3 da tarewansa zuwa ga Sauda. Wannan baiwar Allah, kamar yadda ya gabata lokacin da nake bayanin wace ce ita, bayan na yi maganar nasabanta, na ambaci cewa mata ce da ta girma, shekarunta suka yi yawa, shekarunta suka yi yawa. Abu da dama ta auri wani kafin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma kamar yadda ya gabata dai, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam duk matansa in banda Aisha ya aure su ne a matsayin zawarawa. A cikin nasu akwai mai shekaru da yawa, akwai kuma mai shekaru madaidaici. Ita wannan kamar Khadija ce. Khadija tana da shekaru da yawa lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya aure ta, dan tana da shekara kusan 40, shi kuma yana da 25. Yayin da Sauda ita ma tana da shekaru da yawa, wato ta yi shekaru da yawa har ya zama kusan bata ma, wato rayuwar aure dai haka wadda suka girma kusan sananne ne, ba shine damuwansu ba, rayuwa haka na miji da mata da biyan buƙata da sauransu. Annabi sallallahu alaihi wasallam, ita Sauda ta zama ta yi shekaru da yawa a wajensa, har ma ya yi nufin ya sake ta. Sai dai don ka fahimci falalan wannan baiwar Allah, ta so a tayar da ita cikin matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a kiyama. Wato kamar yadda ta yi rayuwa da shi a wannan duniya, tana so kuma a kiyama ma a can ta kasance cikin matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Don haka tunda wannan shine babban burinta, ta yarda ta ba da komi da ta mallaka don ta samu wannan burin nata. Lallai yana daga cikin abubuwan da mata ba sa sakaci da shi, shine batun kwanansu. Wasu lokutan ta yiwu wani namijin ya nemi ya sayi kwananta sakamakon ko yanayi da take ciki na cuta ko wani abu, amma saboda yadda suke kishin wannan dai, ko ya saya ko ta masa izini. Ita ce kuma mai matsalan, shi kuma yana da buƙata, yana da kuma mata ta biyu, ta uku, ta huɗu, ya je can. Amma wasu a wannan abin za su iya su ƙi ko sai an ja da yawa. To dai ga masu mata da yawa, tabbas batun kwana a wajen mata, mata suna ɗaukansa da muhimmanci, kuma haka ne yana da muhimmanci ɗin. To amma ita tunda tana da babban manufan da ya fiye mata wannan, ta yarda ita da kanta ta ba da kwananta wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shi ko ya ba da shi wa Aisha radiyallahu anha, da nufin ya riƙe ta ta zauna cikin matansa har abada. Haka ɗin ko ta yi. Fa wahabat yawma hali Aisha, sai ta ba da yininta ga Aisha, Allah ya ƙara yarda da ita. Fa amsaka, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fasa sake ta ɗin, tunda ana rayuwa kusan ta girma. To dai daga ƙarshe da aka yi haka sai ya fasa sake ta ɗin. Me bayyana wannan? Na ce idan hadisi ya zo zan karanta shi da lafazinsa da Larabci, sa'an nan kuma sai na fassara shi kamar yadda na yi a baya. Ya zo daga Aisha, Allah ya ƙara yarda da ita, ta ce: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا أراد سفرا أقرع بين نسائه، فأيتهن خرج سهمها خرج بها معه، وكان يقسم لكل امرأة منهن يومها وليلتها، غير أن سودة Binta Zam'a wahabat yawmaha wa laylataha li Aishata zaujin Nabi sallallahu alaihi wasallam tabtaghi bidhalika rida Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Aisha take cewa ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya kasance idan yayi nufin tafiya daga gari zuwa gari, daga Madina zai tafi wani garin daban, ya kasance yakan yi ƙuri'a tsakanin matansa, wace ce za a fita da ita, shikenan sai a yi ƙuri'a. Wata a ƙuri'an an yi wani ƙuri'an da yana nuna duwar da ta ɗauke shi za a tafi da ita, sauran kuma duk wanda ya ɗauki sauran shi kuma babu tafiya da wannan matar. Don haka sai ya miƙa musu kowanne in ta zaɓi zaɓinta, in aka duba wadda ta dace da za a tafi da ita, shikenan sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tafi da ita. Idza arada safaran aqra'a baina nisa'i, sai ƙuri'a tsakanin matansa, fa ayyatuhunna kharaja sahamuha, duk wadda wato rabonta na a tafi da ita ya fito, ta yi winning kenan, sai ya zama kharaja biha ma'ahu, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya fita tare da ita, sai ya fita da ita tare da shi. To sai ya yi wannan tafiyan da ita, sai ya yi wannan tafiyan da ita. Wa kana yaqsimu li kulli imra'atin, yana cikin halayyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana raba wa kowace mace minhunna daga cikin waɗannan matan yawmaha wa lailataha, ya bata yininta da darenta. Wato duk matansa yakan raba musu wannan yinin da daren nan naki ne, wancan yinin da wancan daren na waccan ne, haka yakan yi musu kamar yadda lafazin wannan hadisin yake nunawa. Sai dai kuma ghaira anna Sauda, ko maganan Aisha radiyallahu anha, ghaira anna Sauda binta Zam'a, wato ita wannan baiwar Allah Sauda wadda muke ambatan falalanta, ta kasance wahabat yawmaha wa lailataha li Aisha ta zaujin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ta ɗauki kwananta da yininta, ta ce ta ba da su a matsayin kyauta wa matar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Aisha, wadda ita ce kadai ya aura budurwa, wadda har lokacin da ya rasu shekarunta bai wuce 18 da 'yan watanni ba, bata ma kai 19 ba, yayin da sauran kuma suna da shekaru da dama. Don haka tunda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi nufin sake ta, sai ta ga abin da yafi mata, ta fi damuwa da ta ci gaba da zama da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a lahira, in ya so ga ma kwananta ta ɗauka ta ba da kyautansa ga matar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fi son ta, da nufin a ci gaba da riƙe ta, kar a rabu da ita, kar a sake ta. Me yasa ta yi haka? Aisha take cewa tabtaghi bi dhalika rida rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, ta yi haka ne don neman yardan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi wannan hadisin a cikin Sahihul Bukhari yana da lamba ta 2593, a kuma Muslim 1463. Wani hadisi din a cikin Tirmizi da sanadi na Tirmizi din zuwa ga Ibn Abbas, Allah ya ƙara yarda a gare shi, shi ma ya ƙunshi irin wannan ma'anan, wadda hadisin yake cewa, ko Ibn Abbas yake cewa khashiyat Saudatu an yutalliqaha an-nabiy sallallahu alaihi wasallam faqalat la tutalliqni wa amsikni waj'al yawmi li Aishata fafa'al فنزلت فلا جناح عليهما أن يصلحا بينهما صلحا وصلح خير فما اصطلح عليه من شيء فهو جائز كأنه من قول ابن عباس رضي الله عنهما. Cikin Jami'u Tirmidhi kuma hadisin shi Tirmidhi din ya inganta shi, wanda yake ya ce hadisun hasanun gharibun. Imam al-Albani rahimahullah shi ma ya inganta shi. Ibn Abbas yana cewa Sauda ta ji tsoron kar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya sake ta, wato ta ga alamomi haka da suke nuna haka, ta ga wasu alamomi da suke nuna kamar za a sake ta, sai take cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kada ka sake ni, ka riƙe ni, sai dai kuma ka sanya yini na wa Aisha, duk ranar da kake da kwana a wajena kake tare da ni, ka ba da shi wa Aisha, sai ya zama Aisha ka je wajenta sau biyu, ranar kwananta da ranar kwanana, kar ka sake ni, riƙe ni, na ba da wannan.
Kaga wancan asar ɗin ko maganar Aisha radiyallahu anha tana cewa sai ta ba da yininta da kwananta wa Aisha matar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A wannan shi kuma take cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ka sanya kwana na wa Aisha. Kaga kenan zaka fassara wancan da wannan cewa wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta bayar da kwanan, ta ce kuma ya ba wa Aisha. Aisha ta hakaito shi da waccan hikayan. Shikenan sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya aikata haka, ya ɗauki kwanan Sauda radiyallahu anha ya ba da shi wa Aisha, sai ya zama ita tana da kwana biyu kenan tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ita kuma wannan ta girma ba ta bukatan miji. Shine fa Allah ya saukar da wa in imra'atun khafat min ba'liha nushuzan aw i'radan fala junaha alaihima an yusliha bainahuma sulha wa sulhu khair. Cewa idan wata mace, wa in imra'atun khafat min ba'liha, ta ji tsoro daga mijinta, nushuzan aw i'radan, ta ji tsoron mu'ashara da yake da ita, rayuwar aure da yake da ita, zai warware wannan, ya kawar da kansa gabarinta, tana tsoron zai sake ta, to ya za a yi? Ba laifi su yi sulhu a tsakaninsu, sulhu kuma sulhu ɗin nan alkhairi ne, shi wannan sulhu ɗin alheri ne. Akan me za su yi sulhu? Za su iya sulhu a duk abin da suka yi ittifaki, matuƙar bai saba shari'ar Allah ba. Daga ciki kuma ko ta sarayar da kwananta ya zama ita ba sai an kwana wato a ɗakinta ba, duk wannan ya halatta. Shi yasa Ibn Abbas yake cewa famastalaha alaihi min shay'in fa huwa ja'iz. Duk abin da suka yi sulhu a kansa cewa ayi sulhun a kansa ya halatta, ko da kuwa wato zai kawar da maƙasudin aure ɗin, don yana daga cikin manya-manyan maƙasudin aure, rayuwan aure ɗin tsakanin miji da mata, kwanciya da juna, biyan buƙata, yana cikin manya-manyan manufofi na aure. To amma ko da abin da suka yi ɗin sulhu a kansa yana hukunta a sarayar da wannan da dai yardanta tana so ta ci gaba da zama da shi, ya halatta. Wannan ko yana daga cikin abin da wannan baiwar Allah take banta da shi, saboda ta yarda ta ci gaba da zama ƙarƙashin igiyar auren manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, saboda ta san duk wanda ta kasance cikin igiyar aurensa a nan duniya za ta kasance kuma a lahira matarsa a gidan aljanna. Don haka ta yarda ta ci gaba da zama ƙarƙashin igiyar aurensa ta yadda ta ma ba da yininta don ta samu soyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, taqarruban ila rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa hubban lahu wa itharan li maqamiha ma'ahu, saboda tana fifita ta kasance ƙarƙashin sa. Don haka sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana raba wa kowace matarsa ya ba ta yini da kwana guda, ya ɗauki kuma kwanan ita Sauda ya ba wa Aisha, sai ya zama ya ba wa Aisha ninkin abin da yake ba wa sauran matan, kuma bai zalunci kowa ba, su sauran bai zalunce su ba, saboda kwanan wannan ne ta kyautar da shi ga wannan, ita kuma wadda aka yi kwanan nata a wancan ɗakin shi ma ita ma ba zalunce ta ba, saboda ita ma da kanta ita ce ta yarda ta ba da wannan mafita ɗin don ta ci gaba da zama ƙarƙashin igiyan auren manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan kuma yana nuna cikar hankalinta da sanin babbar maslaha da kuma fifita wannan babbar maslaha ɗin akan ƙaramar maslaha na ta rabu da wato sai an kwana a ɗakinta ta gefe guda kuma wato daga ƙarshe ta rabu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam saboda ta girma ba ta buƙatan miji. A taƙaice dai wannan wani ne daga cikin falalan ita wannan baiwar Allah, uwa kuma daga cikin uwayen mu'minai, Sauda bintu Zam'a radiyallahu anha wa ardaha. Kai tsaye za mu shiga falalan min fada'ili ummil mu'minina Ummina Aisha ta radiyallahu anha, wasu daga cikin falalolin uwar muminai Aisha, Allah ya ƙara yarda a gare ta. Lallai Aisha tana da falala da yawa, tana da matsayi mai girma a wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma sahabbansa da muminai. Kuma Allah ya wato ware ta, ya ba ta daraja da falala da dama wadda bai ba wa sauran matan ba, kamar yadda insha Allah za mu ji a cikin darasi mai zuwa. Kuma Aisha radiyallahu anha, kamar yadda na ambata a tarjamanta wane ne ita, bayan ambato nasabarta da kuma alkunyanta, duk da cewa bata haihu ba, ma'ana ce bata Ummu Abdullah, da kuma wato ambato wane ne mahaifinta Abubakar As-Siddiq, da rayuwanta gaba ɗaya har zuwa rasuwanta, da yadda aka binne ta a Baqi, kuma ya zama ta yi wasiya cewa Abu Hurairah radiyallahu anhu ya mata sallah bayan rasuwanta. Aisha radiyallahu anha ta kasance tana da falala da yawa, tana da wasu abubuwan da Allah ya keɓe ta da dama wadda bai yi wa sauran matan ba, kamar yadda za mu ji su insha Allah dai a darasi mai zuwa. Kuma tana cikin matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da suka samu suka da yawa daga wajen wadda Allah ya jarrabe su ba su ɗauki addinin nan daga Alƙur'ani da kuma ingantattun sunnan Annabi sallallahu alaihi wasallam ba, kamar yadda shi kuma karanta waɗannan falalolin nata da abin da Allah ya keɓance ta da shi ko da su zai zama kaman wato faɗan gaskiya ne wadda take rushe kishiyanta. Don haka dai a darasi mai zuwa ku kasance tare da mu don ku ji kaɗan daga cikin falalan Aisha radiyallahu anha, wadda za mu ambaci guda 10 ko wani abu makamancin wannan. Allah mana jagora. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
النبي أولى بالمؤمنين.